Mataiha, the best element that one can use or that one can enjoy or get entertained with is al-mar'atu salihah, is a good wife, and to the wife, a good husband. Marriage is an art, and it's one of the arts that dates way, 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 way back. A lot of marriages have been very, very successful, while others have not been successful. What at all is wrong with some marriages? What at all is making some marriages very, very successful? This is what we intend to look at this morning. I have a guest who will join me shortly, inshallah, and then we will be doing the program together. The Quran has also told us, وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُم. The Quran had told us that marry a woman of your choice, 2, 3, 4. But if you cannot maintain fairness and if you cannot be just, then stick to only one. That is better for you. Marriage is a tradition of prophets and messengers of Allah. The Prophet ﷺ had told us, or one of the wives of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam had told us a very interesting story. Three young men wanted to study and to be mentored by the Prophet sallallahu alaihi wasallam. So they visited him, or they visited his home to get acquainted with the dynamics of the Prophet. So after detailed briefing from the wife of the Prophet, they all came and took separate decision. But for the sake of our topic today, we'll look at only one young man who took a decision that he is never going to get married. And as a result of that, he would dedicate all his life to the worship of God. This matter eventually got to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And the Prophet said, marriage is part of my tradition, and anybody who abhors marriage is not part of me. I think my guest, she's now here. We'll go for a short break, and when we come back, you will know who my guest is. Thank you very much.
About to lose the battle and cross the line. I'm about to make another mistake, and even though I try today, can I guarantee that I will get another chance before it's too late, too late, too late? Forgive me. My heart's so full of regret. Oh, forgive me. Now is the right time for me to repent, repent, repent. Am I out of my mind? What did I do? Oh, I feel so bad. And every time I try to start all over again, my shame comes back to haunt me. I'm trying hard to walk away, but temptation is surrounding me.
Surrounding me, me, me. I wish that I could find the strength to change my life before it's too late, too late, too late. Forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the right time for me to repent, repent, repent. Yeah. I know, oh Allah, you're the most forgiving, and that you promised to always be there when I call upon you. So now I'm standing here, ashamed of all the mistakes I've committed. So please don't turn me away and hear my prayer when I, come on, ask you to forgive me. My heart is so full of regret. Forgive me. Now is the
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and welcome back to Islamic Belt on Metro TV on this wonderful Friday morning. My guest is seated, and my guest is Hajia Zainab Warda Khidr. Well, I won't say much about her, but I know she's well exposed, well traveled, and she's very dedicated to the service of humanity, and especially the less privileged and then the handicapped. We want to get to our wider audience as usual, so we would now shift our focus and speak in the language that almost all of us understand, and that's Hausa. Okay, Assalamu alaikum, Hajiya Zainab. Barka da zuwa. Muna lafiya. Ya jama'a duka, ya iyali? To Allah sa mu dace. Abin da ya haɗa mu yau kan wannan dandali na karatun musulunci shine akwai aure. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya farta aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya shar'anta shi. Aure an soma ana yi tun ba yau ba. Wa'yansu aurayyan an samu wato dacewa da ci gaba, haka wa'yansu kuma ana samun cikas a cikin wa'annan aurayya. To ya za a yi wa'anda ba su samu sun dace ba su ma su dace, aure a zauna lafiya? Shi sa za mu aka shirya wani taro da za a yi gobe ko daga Madina, sabon park nan da aka yi, Zurak Park, daga Madina. To waɗanda suka shirya wannan taro su ne, ya ake kiran GMD? GMD shine
Global Muslima Dilemma.
Global Muslima Dilemma, wadda ta assasa ƙungiyar ita ce Zainab. To Zainab, farko muna muki barka da zuwa. Jama'a, in yanzu ne ka shigo wannan, ka kunna talabishin ka, kai ma ka share. Muna kan Facebook kan Metro TV Ghana da kuma Imam Abbas Abdulkarim. Sa'annan muna kuma kan DSTV channel 277, muna kuma kan Go TV channel 170. To in an ce Global Muslim Dilemma, wani ƙungiya kenan, wani lokaci aka assasa shi, sa'annan menene manufan wannan ƙungiya?
Na'am, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Na farko ina ma jama'a duka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da isa, Allah ya karba, Allah maimaita, Allah ya ji kan magabata. Gaskiya mun gode sosai da wanga daman da aka bamu. Allah ya saka alkhairi, Imam. To question ka shine Global Muslima Dilemma. Global Muslima Dilemma takaice dai ma'anan shi global wani irin damuwa so da yawan da mata, especially matan musulmai, suke tsintan kansu a ciki. Akwai bangaren shi da dama gaskiya. Kuma kungiyarmu na nan ne ba domin wani abu ba, saboda kula da ko menene da ya shafe ya mace. Na so basically da takaice abin da za mu yi bayani kenan game da Global Muslima Dilemma.
To, ba matsala. Cikin ababen da kuke yi yana da yawa.
Na'am.
To, me yasa kuka zabi aure ko zamantakewa namiji da na mace ya zamo yana daga cikin muhimmanci ababa masu muhimmanci da kuke zance a kai?
Na'am, gaskiya a bayan da muka fara dai, kamar da na ce, muna zancen komin da ya shafi ya mace. Mun fara da sutura, daga baya muka zo muna collaboration da other organization kamar su Islamic Home of Ghana kenan da makamancinsu. She muka zo muka switch kadan, muka koma bangaren charity projects kenan. Muna taimaka ma marayu da wanda suka rasa mazajensu da sauransu. Amma kamar da muke as dan adam dai, koya aka yi, ababa na sakewa as time goes on, and muna gan kamar ba mu saura da yin abu guda domin kar ya zo ya gungura jama'a. Shi sa muna duban ne like moment da muke find kanmu cikin shi, mu duba wani abu ne matsalan da yake na yana damun al'umma, shi mu duba wannan mu tackle. So at the moment dai gaskiya mun lura ne kamar divorce rate na zuwa very high. Kuma mun lura kuma kamar so da yawa ana aure, ya zama ne kamar suna dai ne wayan an aure, amma mutane da dama ba su da fahimta sosai menene aure, me yasa ya kamaci su yi aure, menene hakkokin maza da mata akan junansu. To gaskiya wannan muka lura, muka ce to za mu gayyato malamanmu wanda suka kware cikin wannan bangare kuma suna da more experience su zo saboda su wayar da mutane da dama, especially mata, because insha Allah program na Sisters Only event ne, program mata kawai ne. Gaskiya dalilin mu kenan da shirya wanga event.
To, Sisters Only yana da kyau. Yanzu manufan yin program kenan. Saboda shi su wani irin sisters ke iya zuwa, ma'aurata ko waɗanda ba su yi aure ba kuma sun yi su zo?
Na'am, gaskiya muna gayyatan kowane ya mace. Muna gayyatan manninmu, ma'aurata, buduri, bazaurai dai. Kin zama ya mace, abin da za a yi wurin na duka ya shafe ki. Mun zabi haka nan ne saboda mun imani kamar idan, for example, uwa ta samu tarbiyya, ta samu wayewa, ta samu fahimta menene aure, ita za ta tarbiyyatar da yaranta, especially mata da sun yi aure, shi su sani menene aure, ya ake zaman shi da sauransu. Kuma wanda kuma ta yi aure ko kagan ta zo za ta samu karuwa kenan. Wanda kuma ba ta yi aure ba za ta doki experience na ta haji makanta, saboda la'alla ta zo ta yi aure kagan ba za a samu matsala, ko an samu ma ba zai yawa ba.
To, yanzu abin da nake son mu duba ne, saboda ba mu da lokaci da yawa. Gobe za a yi shi wanga taro. Daga ina za a yi? Wani lokaci zai fara? Sa'an nan kuma wani lokaci za a tashi? Sa'an nan me zai wakana daga farkon shirye shirin har zuwa ƙarshe?
Insha Allah. A takaice dai, kamar da muka riga muka ce, za mu yi program na ne daga Madina Zongo, Zurak Park kenan, inda aka fi sani ana ce mishi Zurak Park. Wurin nan ne da safe 9 a.m. insha Allah. Na'am, kuma Mun gayyato malamai da dama, a cikinsu shine da kai da kanka Imam, da zaka treat topic being Allah conscious with regards to your duties and responsibilities as a husband and a wife. As in yanda namiji da na mace za su gane hakokinsu a kan juna. Sannan muna da Sheikh Muhammad Awal Alhafiz, shi ya treat mana polygamy da divorce, kare aure da saki. So da yawa mun believe kuma akwai misconception kan shi da muna gan kamar insha Allah mun gayyaci malami saboda ya zo ya yi muna karin bayani. Sannan muna da Hajiya Salma, ita ce matan Malam Yunus mai rasuwa, Allah Ubangiji ya rahamshe shi. Ita ma za ta zo ta yi muna the magic of small things in marriage, the concept of shukr, communication and personal hygiene. As na muka ce personal hygiene, yadda mace ko namiji, in mace kikin koyo kenan ki karantar da mijinki, ko dai ke da kanki yadda zaki yi ki keep kanki neat yadda ya kamata, da yadda zaki iya ki ta godiya, da in wani abu ne kuma ki iya ba da hankuri. Sannan muna da mu kuma Hajiya Aida Jibril, wanda ta shahara sosai, ita kuma ita ne special invited guest mu, ita ma za ta zo ta yi muna karin bayani insha Allah. And muna da tickets na muke saye, so inda an ba da dama za mu yi mu ba da number insha Allah, which is 0248 708 298, 0248 708 298, ko 0266 886608, 0266 886608. In ka kira nan za ka samu karin bayani, ko dai za ka yi ka zo gate insha Allah gobe da safe, ka zo za ka biya 30 cedis, ka samu entry insha Allah.
Na'am. To, yanzu programs da yawa ana yin su ba a karban kuɗi. To, wanga in mabiya 30 cedis, wani irin amfani zan samu bayan karatu da za a yi da sauransu?
Haka ne. Gaskiya in sauran ni kadai ne, gaskiya da zai yi free event ne. Amma mun lura kamar so da yawa izan event ya yi free shi kamar ba mu gani muhimmancin shi sosai. Amma ba muna karban 30 cedis ne domin mu yi da wani abu ba, amma domin program zai zama da a whole day program. So ba ka haji mutum tun da safe har marance baka ba shi komai ba. So mun ba da abinci, drink dai da ruwa. Gaskiya dalilin abin da za mu karbi 30 cedis nan kenan, amma ba kamar domin wani abu ba.
Sannan wani na da dalili kuma ya iya ya aiko da kuɗi, saboda
Haka ne, ba mu da sponsorship.
Wa'insu sun zo gate ba su da kuɗi, an iya a ce wani ma ya riga, yanzu wani bai biya ba, shi a bar su shiga.
Insha Allah.
To yanzu mu doki topics nan ɗaya bayan ɗaya. Topic Malam Awal na yana da muhimmanci ƙwarai.
Sosai.
Shekaran jiya wani na gaya min wai yanzu ba aurayya ake ɗaura ba, ana ɗaura saki ne.
Subhanallah.
Shi ka duba, yara ne matasa biyu, ko namiji da na mace, sun nuna ma juna ƙauna da soyayya. Lokacin ba su yi aure ba, ana ganin su wuri daban-daban. Sun iya su bi juna su je restaurant su ci abinci. Ana wurin karatu wani program sun bi juna su te. Namiji ya iya sai ma namiji wani kyauta, macen kuma tana yi. Ana dai ganin su na suna harka She yanzu aka ce to lokaci ya kai, shirye-shiryen da muke yi muna neman ra'ayin juna ya je wuri ɗaya, an yi auren.
Masha Allah, eh.
Wallahi wayansu ba su kai sati.
Haka ne.
Wayansu nasu ya daɗe wata. Shi kenan auren ga a rasa kan shi. Ba mu da lokaci da yawa, sauran minti 3 kare, amma Allah ya da mun iya mu dawo bayan program.
Insha Allah.
So da shi me ke kawo irin wanga ya kamata mu sani.
Mun gani. Gaskiya a taƙaice dai na ce wai ignorant shine rashin fahimta, shi na ce na so da yawa kaga mutane da dama suna aure for the wrong reasons.
Kawana ta yi, ni ma na yi. A abokina, yanzu matasa suna aure da sauri, ni ma na dan samu wani dan kudi, yasa ya kamace a ce na yi aure, without understanding what really marriage is, me addinin Musulunci ya fadi game da aure, iyaye wani irin tarbiyya suke groom yara, suke preparing su before ma su shiga gidan aure. Ka gani, rashin sani da fahimta. In mutum baka sani menene abu kaza ba, ya za ka yi ka yi shi yayi kyau? So gaskiya ni a gani na, saboda rashin sani na ne abin da sa muke gayyatar sisters mu da manni mu kenan, kamar su zo insha Allah. In sun zo kuma, kamar da muka ce, ba kamar wazin da aka saba ce malamai sun zo su yi magana da whole day, sai kama kare ma an manta da abin da aka faɗi ba. Wangan ga za mu yi shi ne sun yi magana kadan, shi mu ba jama'a dama su yi tambayoyi, don muna gan there are so many unanswered questions da mutane suke da shi su tambaya, ma ba su da irin dama, ba su san inda za su je a amsa musu ba. Abin da yasa muke so mu ba da wanga dama kenan. Shi yasa in ka zo shi ka yi bold, in ba ka iya kuma za ka yi ka rubuta kan takarda mu bayar a amsa maka tambayoyin ka. Yasa muna gayyatan kowa insha Allah.
To, lokacinmu ya ƙare, mun tsaya da zancenmu nan. Allah ya da bayan program mun komo kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
What worries me the most. Our government in Shinike. Olama. You see, today
Time for me to repent, repent, repent. Am I out of my mind? What did I do? Oh, bad. And every time I try to start all over again, my shame comes back to haunt me. I'm trying hard to walk away, but temptation is surrounding me, surrounding me, me, me.
Metro TV, insightful and inspiring moments.
In these last days,
On that day will never come, will not come unless Number one, the falling away comes first.
the falling away comes And the man of sin is revealed.
And the man of sin is revealed.
Something extraordinary is eventuating.
After the man of sin is revealed, that's when the day of the Lord will come.
A wonder, a stupendous spectacle.
The one who is restraining the Antichrist is restraining the Antichrist so that the Antichrist will not be revealed before his day.
Yes.
But he will be revealed exactly on his time.
Yes, sir.
And the restrainer is a he.
Never before witnessed. Watch the Word of Life live broadcast with Prophet John Anoche this and every Saturday at 7 a.m. on Metro TV.
Showing on Metro Social this weekend, the Ghana Influential Youth Awards Festival 2021. Hashtag Ember Wedding between Kwame and Bernice. The 30th birthday celebration of Mr. Easy, dubbed Jungle Affair.